Mafi kololuwar yadda ma ya kamata ya sauke mata. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai mutanen da Allah madaukin sarki yake ba su lada guda biyu. Daga cikin manzo Allah yake cewa wa rajulun wa abdun mamlukun, da kuma bawa mallakakke, adda haqqallahi wa haqqa mawalihi, ya sauke haƙƙi da ke tsakaninsa da Ubangiji shi wajen bauta, sannan ya sauke haƙƙin ubannin gidansa da yake ƙarƙashin su. Manzo Allah ya ce wannan Allah zai bashi lada guda biyu, lada ɗaya tsakanin shi da Allah, lada ɗaya tsakanin shi da iyayen gidansa, lada biyu ba wanda ya sauke haƙƙin Allah, ya sauke haƙƙin Ubangiji shi, lada biyu Allah yake bashi. Da kuma mutumin da ba Yahude ne ko ba Nasare ne, ya yi imani da Annabi Musa ko ya yi imani da Annabi Isa, da manzon Allah ya zo sai ya sake imani da manzon Allah, manzon Allah ya ce shi ma da lada guda biyu. Sai kuma mutumin da ya samu baiwa ya saye ta ko an kamo ta a filin yaƙi, fa addabaha wa ahsana ta'dibaha, manzon Allah ya ce ya ladabtar da ita, ya mata tarbiyya, ya gina ta son kowa kin wanda ya rasa. Manzon Allah ya ce sai ya yanta ta. Bayan ya yanta ta, fa tazawwajaha, kuma sai ya aure ta. Annabi ya ce lada biyu yake samu. Kaji an yi magana aure sun ce na'am. Tun da zuba sai na'am bai da aka magana aure. Allah ya sa muna dacewa. To da haka kaga a.